Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1444, wanda ya daidai da 28 a watan uku 2023. Muna dai tafsirin Alkur'ani a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidi Abu Ayyub al-Ansari, wanda idan ba a mance ba muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wanda insha Allah za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa idh atayna Musa al-kitaba wal furqana. Na'am, arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa idh atayna Musa al-kitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Allah ya ce: wa idh atayna Musa al-kitaba, lokacin da muka baiwa Annabi Musa littafi, wal furqana, da wato ainihin a suhufi Musa, ma'ana da aka ce suhufi Ibrahima wa Musa, bayan an bashi at-taura akwai abin da aka bashi kuma na suhuf, wasu 'yan takardu, wanda da shi ne malamai suka ce littafin da aka bashi na taura daban, sannan kuma aka bashi Injila, ai abuwan aka bashi wasu 'yan takardu waɗanda ake kiransu suhuf, tunda Allah ya gaya mana cikin Suratul A'la yake cewa suhuf Ibrahima wa Musa, ma'ana abin da yake cikin takaddun Annabi Ibrahim da takaddun Annabi Musa. Malamai a nan suka ce da bambanci tsakanin wato suhuf ɗin nan takaddu ne daban, sannan kuma aka bashi attaura daban. Kaga ya zamanto abubuwa ne wanda suke zaman kansu duka. Da wannan ne malamai suka ce wato littafin Annabi Musa bai zama cikakke ba sai da Injila ta zo, sannan sai ya zama cikakke, wato ya zama abun da da an haramta shi a cikin attaura, sai ya zama zuwan Injila an halasta shi. Abun da yake halattacce kuma wanda za a yi wa gyara duk aka yi masa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yake bawa banu yake ba mu labarin cewa a lokacin da aka baiwa Annabi Musa littafi kuma aka bashi wal furqana, wato abun da yake rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, la'allakum tahtadun, ko kwa shiriyu, eh zato ko kwa shiriyu, ku daina saba ma Allah ku banu Isra'ila. Na'am.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم واقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa id qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum biittikadhikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwat tawwabur rahim. Allah ya ce wa id qala Musa, tuna yayin da lokacin da wato qala Musa liqaumihi, Annabi Musa ya faɗa ga mutanansa, ya qaumi, ya ce ya mutane na, innakum zalamtum anfusakum, hakika ku kun zalunci kayanku, bittikadikum al-ijla, da rukun dan maraki da kuka yi wato a matsayin abun bautawa, fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga Ubangijinku, ai khaliqukum, wanda ya halicce ku. To sai suka ce ya za mu tuba zuwa ga Ubangijinmu? Shine sai aka ce faqtulu anfusakum, ku kashe kayanku, eh sashinku ya dinga kashe sashinku, zalikum khairul lakum inda bari'ikum, wannan shine mafi alkhairi a gurin Ubangijinku, fataba alaikum, sai ya gafarta muku, innahu huwa tawwabur rahim, Ubangiji shi mai karɓar tuba ne kuma mai jin kai ne. To a nan gurin abin lura shine lokacin da Annabi Musa yake faɗa ga mutanensa da wato ainihin suka riki dan maraki a matsayin abin bauta, bayan sun ƙetare ruwa da Allah maɗaukakin sarki ya tseratar da su daga wato ainihin mutanen Fir'auna da Fir'aunan kansa, kamar yadda muka ja a jiya: wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. To wannan aya da take mana nuni akan tseratar da Annabi Musa da mutanensa, To a bayan nan sai suka je wucewa, da suka je wucewa sai suka ga wasu suna yin bauta, su ma sai suka ce suna buƙatar a sanya musu ubangiji, wato irin wannan ubangijin na ɗan maraƙi, sai suka ci gaba da bauta masa. Allah yake gaya mana, to wannan rukun ɗan maraƙi a matsayin bauta sai ya zamanto sun zalunci kansu. E innakum zalamtum anfusakum, haƙiƙa ku kun zalunci kanku, bitikadhikum al-ijla, da rikon ɗan maraƙi a matsayin abin bauta. Fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga ubangijinku. To a nan gurin hadisi ya tabbata kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗa mana wannan din, cewar wa idh qala Musa, lokacin da annabi Musa ya faɗa li jama'atihi, da jama'arsa, ay rijalan minhum dunan nisa, ma'ana ga mutanensa maza koma bayan mata. Tundan aka ce ƙaumu yana iya ɗaukan maza kaɗai kuma yana iya ɗaukan maza da mata, kamar yadda ya zazzo a gurare. To a nan gurin ƙarƙashin wannan aya ana magana ne da maza, kamar yadda a wani gun Allah yake cewa a cikin wannan ayar din da yake cewa wa idh qala Musa liqaumihi ay jama'atu rijal dunan nisa. Wani gun ya zo kuma la yaskar qaumun min qaumin a cikin suratul hujurat, kada wasu su dinga yawa wasu ba'a. To a cikin dai suratul hujurat din ya zo inda Allah yake cewa wala nisa'un min nisa, wato banda mata daga cikin mata. To in ka lura da wannan zai iya baka qaumun maza kadai, zai iya baka qaumun da maza da mata, kamar yadda annabi Nuhu ya kira zuwa ga mutanensa cewar kaga ya haɗa maza da mata. To Allah subhanahu wataala ya samu dace. To sai suka tambaya yaya za a yi su tuba zuwa ga ubangijinsu na wannan laifi da suka yi, kamar tambaya kenan. Sai aka ce to faktulu anfusakum, ku dinga kashe kayanku. Eh, ku kashe kayanku, wannan shine hukuncinku kuma shine tubanku. Idan wane ya ga wane ya kashe shi, da wanan da wanan, da wanda ya kashe da wanda aka kashe, tunda wannan hukunci ne na ubangiji da ya ce ku kashe kayanku, sai ya zama gafara. Da wannan ne malamai suka ce Allah ya fifita mu 'yan al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ba mu istighfari a matsayin abin da za mu riƙa idan mun yi laifi, sai mu tubar mu Allah. Sannan abin lura a nan gurin shine da suka yi sabon gabaki ɗayansu, to wannan ya zamanto abin da ya tabbata daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma min qaumin ya'malu fihim bil ma'asi hum a'addu minhum wa amna'u la yughiruna illa a'ammahum Allah bil iqaba. Manzon Allah yake cewa babu daga cikin wasu mutane da za su kasance sun haɗu ko kuma wasu suna saban Allah, to wasu ba su hana su ba, to face Allah madaukakin sarki ya yi musu gaba ɗaya, ya haɗe su, ya sauka musu da hukuma. Eh, sai dai ran alkiyama in an je kowa a tashe shi a bisa niyyarsa, wane ga abin da yake, wane ga abin da yake. Wannan shine kaɗan daga cikin bayani a cikin wannan aya na cewar Banu Isra'ila sun riƙi ɗan maraƙi a matsayin abin bauta. To Allah ya sanya musu kashe kayansu a matsayin tubansu shine mafi alkhairi a gare su. Na'am.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة.
Na'am.
فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan fa akadhatkum as-sa'iqa wa antum tanzurun. Allah ya ce wa idh qultum ya Musa, lokacin da banu Isra'ila suka ce ya Musa, ya kai Musa, lan nu'mina laka, ba za mu yi imani da kai ba, hatta nara Allah jaharatan, har sai mun ga ubangijin naka kiri da muzu, ma'ana mu gan shi ra'ayi la'aini, mu gan shi da idanmu. Fa akazatu musa'iqatu, sai tsawa ta kama su, wa antum tanzuru, alhali suna gani lokacin da tsawa ta kama su. To a nan gurin malamai sun yi maganganu cewar wannan tsawar da ta kama su sai suka mutu. Wasu suka ce ba mutuwa suka yi ba, su ma suka yi, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labarin sigar tashinsu da yake cewa summa ba'asnakum min ba'di mautikum, sannan muka tashe ku a bayan mutuwarku. A lokacin kenan wannan da tsawar ta zo ta kama su.
Wanda za mu zo bayanin a cikin Suratul A'raf insha Allah. Kamar yadda mala yake faɗa, yake ci Ibn Faruk yake faɗa, yake cewa wannan yana ɗaukan cewar a matsayin abin da yake tare da su na abin da suka nema na ukuba da suka nemi cewar suna so su ga Ubangiji, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukan musu da wannan ukuba ta suma. Wani gurin kuma suna cewa arinallaha jaharatan, ko mu ga Ubangiji wato ra'ayin aina a fili. Ma da ya ce walaysa zalika min muqdirun ala Musa, wannan bai zama ba, bai zama abu da Musa yake da iko a kansa ba ne ya tabbatar musu da ganin Ubangiji. Shi ma Annabi Musa, kamar yadda ya nemi ya ga Ubangiji, shi ma tsawa ce ta kama shi. Falamma tajalla rabbahu lil jabali ja'alahu dakkan wa karra Musa sa'ika. Shi ma ya nemi ya gani, ba alamun ce masa ba. Amma manzon mu sallallahu alaihi wasallama, ga kissan nan a Isra'i da Mi'raji, hadisi ingantacce wanda duk da sabanin malamai a ciki, amma dai mafi rinjaye malamai suna ganin cewar manzon mu sallallahu alaihi wasallama Isra'i da Mi'raji da aka yi ya ga Ubangiji subhanahu wataala. To a nan gurin malam yake faɗa, yake cewa sun nemi su ga Ubangiji, sai Allah madaukakin sarki ya saukar musu da tsaba, da ba alamun ce musu ba. To shine sai su ma ta kama su, wanda a nan ne hankalin Annabi Musa ya tashi, sai ya nemi Allah ya dawo musu da ruhinsu, domin ya zamanto an je ya zama wato daga cikin mutum 70 ɗin da ya kwaso, wai su ne masu ɗan laushi-laushin hankali. To kada waɗancan da suke fajirarru su zo su ce na ɗebo mutane na zo na kashe su. To sai Allah madaukakin sarki ya tashe su. Na'am.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
To shine Allah ya ce summa ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Summa ba'asnakum, sannan muka tashe ku bayan tsawar ta kama su kenan, min ba'di mautikum, bayan mutuwar ku, la'allakum tashkurun, zatan mu ko kwa wato ainihin gode mana. Amma ina, Banu Isra'ila sun fice nan, ba za su yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala a cikin abin da ya musu ni'ima ba. To shine kamar yadda Qatada, malam Qatada yake cewa a cikin abin da ya wato ainihin gabata na wato wannan aya da malam Nahasu suke cewa abu ne wanda Allah madaukakin sarki ya sanya shi aya ga Ƙurashawa da suke inkarin cewar in an mutu ba za a tashi ba. To ga waɗansu sun mutu kuma sun tashi. Idan kuma ya zama raddi ne ga 'yan uwansu su Yahudawa Banu Isra'ila da suke cewa su ma ba za a tashi ba, to su ma ya zama hujja da aya akan cewar idan an tashi, a idan an mutu za a tashi ran alkiyama. Tun da gashi a duniya ma an yi, kamar yadda za a ba su labari kuma zai zo mana nan gaba a kisar Uzairu annabin Allah, wanda shi ma yayi wannan tantama kuma aka ba su labari, wanda za mu ji kuma har a cikin Suratul Kahfi, mutanen kogo ko shi ma za mu ji kisar insha Allah. Na'am.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى.
Na'am.
كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa zallalna alaikumul gamama wa anzalna alaikumul manna was salwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Allah yake cewa wa zallalna alaikumul gamama, wato muna yi muku inuwa da abin da yake na algamam, shine girgije, ma'ana hadiri. Wa anzalna alaikumul manna was salwa, sannan kuma muna saukar muku da almanna da salwa. Wato shine kamar yadda mun yi bayani a baya, wato wani abu ne kamar zuma da kuma tsuntsu na asalwa, wanda manzon Allah ya tabbatar mana cewar wannan ni'ima ce da aka saukar wa Banu Isra'ila, amma suka butulce ma Allah, suka kafirce ma Allah. To kuma wannan manna da salwa din ya fi zuma zaki, ya fi nono daɗi, ya sannan asalwa din shi kuma kamar ɗan shila yake, namansa ba tauri, laushi ne da shi sosai, ga kuma maiko, ma'ana daɗi ne da shi sosai da sosai. Na'am. To shine yake cewa kulu min ɗayyibati ma razaqnakum, Ku ci daga abin da muka azurta ku, ma'ana min ɗayyibatin, daga daɗaɗa, ma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku, wa ma zalamuna, ba ku zalunce mu ba, in ji Allah, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai kanku da kanku kuka zalunta. Eh, tunda kun ki bauta ma Allah, ga ni'ima an muku kun ce ba kwa so, to ai ba ku zalunce mu ba, in ji Allah, kanku kuka zalunta. Na'am.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا.
Na'am.
وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم.
Na'am.
وسنزيد المحسنين.
Jalla wa ala yake cewa wa idh qulna dkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan wadkhulul baba sujadan wa qulu hiddatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin. Allah ya ce wa idh qulna dkhulu hadhihi alqaryata, lokacin da muka ce da su ku shiga wannan alƙarya, shine Baitul Maqdis, Palestine kenan. Fakulu minha haythu shi'tum, ku ci daga cikin ta duk abin da kuka samu, abin da kuka ga dama, ragadan, wanda yake mai yawa mai daɗi, duk abin da kuka ga dama kuka samu ku ci. Wadkhulul baba, ku shiga ƙofar, sujjadan, kuna masu rankwafar da kanku, kuna masu rankwafar da kanku. Wa qulu hiddatun, sannan ku ce hiddatun, ma'ana Allah gafarta mana, naghfir lakum, sai mu gafarta muku, kadayakum, zunubanku, wa sanadhilul musinin. Allah madaukakin sarki da sannu yana dadawa ga waɗanda suke masu kyautatawa. To a nan gurin ya tabbata cewar da aka ce da su su shiga, wato wa idh qulna dkhulu hadhihi alqaryata, su shiga wannan alƙarya sannan su ci na daga abin da suka ga dama. Wato hadisi ya tabbata cewar ai wakila babun alqubbatu allati kana yusalli ilaiha Musa wa banu Isra'ila, cewar ta inda aka ce su shiga shine ta ƙofar da Annabi Musa yake kalla ya sallah, sannan kuma banu Isra'ila suke kalla. Da aka ce kuma wadkhulul baba sujjadan, su shiga suna masu sujjada. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas yake cewa munhanina, ai suna masu rankwafa kai, ruku'an, suna masu yin ruku'u. Waƙila, a wani faɗin kuma aka ce mutawaddi'ina, suna masu kaskan da kansu, ma'anar girmamawa, ba na sujjada ba na ruku'u ba. Khushu'an, suna masu khushu'i, suna masu nutsuwa. La ala haibatun muta'ayyina, ba ana nufin a bisa siffar ruku'u ta ainihi ba. To kaga wannan ya zamanto a nan da aka faɗi kalmar sujjada ba ana nufin cewa sujjada ta ainihi ba. Kuma da ya zo da lafazi na ruku'u, kaga ana iya faɗa wa ruku'u sujada, kuma ana iya faɗa wa sujada ruku'u. To amma a nan gurin kamar yadda ya zo, kamar yadda Ibn Abbas ya ce, ana nufin ruku'u ne kai tsaye. To abin lura a nan gurin shine cewar da aka ce su shiga, mafi rinjayen faɗin malamai shine suna masu ƙasƙantar da kansu su shiga ta wannan ƙofa, suna masu tawadu'u. Na fata an fahimta, suna masu tawadu'u a cikin wannan ƙofa. Mutawaddi'ina, suna masu tawadu'u, khushu'a, suna masu khushu'i, la ala haibatun muta'ayyina. Malai ce ba ana nufin akan wato hai'a kama ta yadda muke ruku'u ba. To wadkhulul baba sujjadan wa qulu hiddatun, sannan su ce hiddatun, ma'ana a gafarta mana zunubanmu. Amma banu Isra'ila duk inda abin da aka bullo da su sai sun bulla ta wani gun. Madadin su ce hiddatun sai suka ce hindatun, ma'ana sai suka sa nunun a tsakanin hindatun. Idan an ce hindatun, alkama kenan, jar alkama. To sai suka ce hindatun, ma'ana jar alkama. Ba za su ce hiddatun din ba, Allah gafarta mana. To sai Allah madaukakin sarki ya saukan musu da narkon azaba. Madadin su ce Allah madaukakin sarki ya gafarta musu, sai suka ƙi. Allah ya ce sanabidul musinin, da sannu Allah yana ƙarawa ga waɗanda suke masu wato ainihin kyautatawa. To a gurin da aka ce su ce hiddatun, ma'ana bi ma'ana hadda zunubinahu, ka kankare mana zunubanmu. Ma'ana umarni ne aka ce su ce la ilaha illallah, su ce la ilaha illallah li yuhitu biha zunubihim, dan Allah ya gafarta musu zunubansu. Wa qala Ibnu Jubair, Ibn Jubair yake cewa ma'anahu da aka ce hiddatun, ma'anarsa al-istighfaru, shine ma'ana istighfari. Ma'ana su yi istighfari sai Allah ya karɓi tubansu, sai ya gafarta musu. Amma madadin su ce hiddatun, sai suka ce hindatun, ma'ana jar alkama. Wa qulu banu isra'ila hiddatun, al-hindatu ash-sha'ir min naw'i ash-sha'ir al-ahmar. Al-banu isra'il yaqulu hakaza madadu an yaqulu hiddatun kama qala lahum Allah al-banu isra'il. Wa hadha min qissatuhu alladhi yaqulu Allah tabaaraka wa ta'ala: wadkhulul baba sujjadan, ay wadkhulu min baitul maqdis min hadhihi al-baba alladhi wasafa Allah alaihim yuwaddi'una idh waqtu alladhi yadkhuluna fiha.
فلسطين.
Na'am, Falastin. Wannan shine abin da yake wakana a cikin abin da banu Isra'ila Allah madaukakin sarki ya faɗa a bisa haƙƙinsu. To sai me ya faru?
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Haka Allah ya ce fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan minas sama'i bima kanu yafsukun. Allah ya ce fa baddala alladhina zalamu, waɗannan wanda suka zalunci kansu, fa baddala, sai suka jirkita wannan kalma, sai suka canza ma'ana. Da aka ce su ce hiddatu, sai suka ce hindatu. Kaulan, wannan magana, ghayra alladhi qila lahum, watan wanda aka ce su faɗa, ma'ana sai suka faɗi wacce ba ita ce aka ce su faɗa ba. Fa anzalna ala alladhina zalamu, sai muka saukar da narko a bisa waɗannan waɗanda suka zalunci kansu, rijizan minas sama'i, wato azaba daga sama, bima kanu yafsukun, daga abin da suka kasance suna wato ainihin fasukanci, ma'ana suna wato ainihin masu fasukantar sha'anin Ubangiji. To shine abin da ya wakana a cikin haƙƙin banu Isra'ila na canza ma'anar faɗin Ubangiji da ya ce su ce hiddatun, sai suka ce hindatun. Na.
وإذ استصقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idh istasqa Musa liqaumihi wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi asaka al-hajar fanfajarat minhu 12 ayna qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillahi wa la ta'saw fil ardi mufsidin. Banu Isra'ila ne suka zo suka nemi Annabi Musa da a nemi Allah ya shayar da su ruwa. A nemi Allah ya shayar da su ruwa. To shine Allah yake ba mu labarin, yake cewa wa idistasqa Musa liqaumihi, lokacin da Annabi Musa ya nemi a shayar da mutanansa ruwa, fa qulna drib bi asaka alhajar, sai muka ce da shi kai bugi wannan dutsen da sandarka. Bi asaka alhajar, al'asa ma'ana sanda wacce take ita ce sandar da aka ba mu labari ko da Allah yake tambayarsa wa ma tulka bi yaminika ya Musa, menene a hannunka ya kai Musa? Qala hiya asaya, sai ce sanda ta ce, atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami, wacce nake dogarawa da ita kuma nake tsinkowa dabbobi na abincin da za su ci na daga ganye da 'ya'yan itatuwa. To sai Allah yake ba mu labari a ya ce da wannan sandar ta Annabi Musa wacce kuma ita ce aka bugi ruwa ya tsage, wacce aka daki ruwa ya tsage. To aka ce wannan ma ya bugi dutse, bi asakal hajar, ka bugi dutsen nan da sandarka. Fanfajarat min husnata asharata aina, yana buga din kuma sai gashi mabubbugar ruwa sun kece guda 12. Kada alima kullu unasin masharabahum, kowace kabila ta san mashayarta, kowace kabila, wannan kabilar ta san wannan bakin ruwan da yake bulbula shine mashayarta, ba za ta je gurin da ba nata ba. Kabilar da ba ta da yawa, ruwan da yake fitowa ta wannan bakin ba zai fito da yawa ba.
Ƙabilar da ta fi kowa yawa, wato wannan ruwan zai ke fitowa da yawa. Kada alima kulli unasin masharabahum, kowace kabila sun san wato mashayarsu. Kulu, Allah ya ce ku ci, washrabu, ku sha, min rizqillahi, daga wato arzikin Ubangiji. Wala ta'asu fil ardi mufsidin, kada ku wato wanzar da barna, kada ku tabbatar da barna a ban kasa. To Allah yake ba mu a bisa wannan haƙi na wa idistasqa Musa li qaumi, lokacin da Annabi Musa ya nemi a shayar da mutanensa. Manzon Allah mu ma sallallahu alaihi wasallama, ai hadisi ya tabbata har ma yanda ake sallar roƙon ruwa manzon Allah ya koya mana. Gashi nan kaje cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafa zaka samu yanda ake sallar roƙon ruwa. Kamar yadda wata rana aka shiga fari, ma'aikin Allah ya fito ya yi kushu'i, ya samu wato ainihin kaskantar da kai zuwa ga Allah. Aka tada sallah a filin da ake yin sallar Idi. Manzon Allah ya roƙi Allah, ya yaba Allah, ya girmama Allah, sannan ya roƙi Allah ya shayar da su ruwa. Haka aka shayar da su. Sannan wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan mumbari, wani mutum ya zo yake cewa ya Rasulillahi, halakana, mun halaka, wa halaka da wabina. Ya faɗa ya ce dabbobinmu sun halaka, shukokinmu sun halaka, ya Rasulillahi, ka roƙa mana Allah ya shayar da mu ruwa. Shikenan sai manzon Allah ya roƙi Allah ya kawo ruwa. Aiko sai ga hadiri gugu ya haɗo, yana haɗowa sai ga ruwa ya kece. Aka yi ta ruwa, aka yi ta ruwa, ba a saurara ba har sai da sati ya kewayo ruwan nan yana zuba. Wannan mutum ya dawo ya samu manzon Allah yake cewa ya Rasulillahi, mun halaka, shukokinmu sun halaka, dabbobinmu sun halaka, gidajenmu sun halaka. Sai manzon Allah sallama ya roki Allah, Allah ya mayar da ruwan nan can bayan duwatsu. Sai ruwan ya koma can bayan duwatsu. To wannan manzon Allah sallama a bisa haƙƙinsa shi ma yayi wato ainihin salatul istisqa. Sannan kuma wata rana ma'aikin Allah an fita yaƙi, sai aka nemi ruwa aka rasa, sai wani ɗan kaɗan. Sai manzon Allah ya sanya hannunsa a cikin ruwan, ai sai ga ruwa yana bulbulowa ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne ingantacce. Wal ma'u min baini asabihi, ruwa ya dinga fita ta tsakanin ɗan yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa a cikin rundunar nan mutum 1000 sai da kowa ya sha, yayi alwala kuma har yayi guzuri a bisa abin da hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake bubbugarwa na ruwa. To bayan wannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ma iya ruwa ba, har abinci ma sallallahu alaihi wasallama in ya baka, in baka lissafa ba ba zai kare ba. In ya baka ka lissafa kuma ya kare kenan, sallallahu alaihi wasallama. To a bisa wannan Annabi Musa da suka nemi Allah ya roki Allah ya shayar da su ruwa, sai suka roke shi. Sai aka ce wa Annabi Musa ya bugi wannan dutse. Idan ya bugi wannan dutse to zai tsage, mababbaga 12 za ta fita. Kowanne daga cikin kabilu na Banu Isra'ila sun san mashayarsu. To a bisa wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa akan abin da ya shafi shayar da ruwa, Allah madaukakin sarki, kamar yadda hadisin da aka rawaito ya zo daga Ibn Umar, Allah ya kara masa yarda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa walam yamna'u zakata amwalahum illa mana'ul qatara minas sama'i walaula al-baha'ima lam yamtiru. Manzon Allah yake cewa walam yamna'u zakata amwalahum illa mana'ul qatara minas sama. Ba za mu wato ainihin hana zakka ba face Allah madaukakin sarki ya hana saukar ruwa daga sama. Sannan man Allah yake cewa laulal baha'im, da ba dan dabbobi ba, lam yamtiru, Allah ba zai saukan mana da ruwa ba. In dai muka hana zakka, ba ma ba da zakkar abinci, zakkar dabbobi, zakkar kuɗi kamar yadda Allah ya faɗa ya umarni ya ce a yi, to in dai ba ma yin wannan, to Allah ba zai saukar da ruwa ba. A wani hadisin kuma manzo Allah ya gaya mana in ma ruwan ya sauka, to sai ya zama ruwan ya zama ba mai albarka ba. Sai ya zama to an yi ambaliya, duk amfanin gonar ya tafi. Idan kuma amfanin gonar bai tafi ba, sai a turo kwari duk su cinye amfanin ko kuma duk ta ƙone. Kaga wannan duk jarrabawa ce, ba komai yake jan haka ba sai abin da yake na wato ainihin kin ba da zakka.
Kamar yadda abun da ya faru a cikin damunar da ta gabata, wani da aka yi shira da shi ya ce yana da gonaki sama da guda shida na shinkafa, amma ga baki ɗaya sun yi ambaliya, bai fi ɗan kaɗan abin da ya mora ba. Da ake tambayarsa, sai ake tambayarsa cewar shin tsakaninsa da Allah yana fitar da haƙƙin Allah a ciki? Ya ce shi baya fitarwa. Sai aka ce to yanzu tunani kake jarrabawa ce daga Ubangiji ko wani kake zargi? Ya ce a shi baya zargin wani, ya san jarrabawa ce daga Ubangiji tunda baya fitar da haƙƙin Allah. To kamar misalin abin da yake faruwa a kwanakin baya shi ma na raɗe raɗin da ake ta yi can, kaji ana zance can, kamar kasuwanninmu da suka yi ta kamawa da wuta, kaji waccan kasuwa ta kama, waccan ta kama. Musamman mafi da aka bincika ba wani abu ne yake haddasawa da za a ce gashi an dogara da shi sahihi ba. Face sai mutanenmu a malamai sun rinjayar da cewar mutane su ji tsoron Allah, su koma da baya, su dinga fitar da haƙƙin Allah. Rashin fitar da haƙƙin Allah kan jawo bala'i a cikin al'umma. To wannan shine hadisi na manzon Allah a bisa ƙarƙashin wannan, kamar yadda manzon Allah sallallahu ya ce idan ruwan sama shi ma kan zama bala'i, kamar yadda iska takan zama bala'i, ko tunda ai an halakar da adawa da samudawa da iska. Allah yake ba mu labari ya ce sakkaraha alaihim sab'a layali wasamaniyata ayyamin husuma. Allah ya ce muka aka hore ta, iskan nan ta taho ta tafi. Farko da suka ji iskar sai suka kama cewa kai, dama yau garin ana zafi, gashi iskar nan mai daɗi ta zo, kai masha Allah, masha Allah. Ai can da iskar ta wato ainihinsa iska aka sake ta, shikenan kwana na biyu, kwana na uku suka ga abun kai ba fa na ƙara ba ne. Iskar nan ta tafi kwana 5, kwana 6, a kwana na bakwai Allah madaukakin sarki ke cewa sai suka dinga zama iskar nan tana wato wurgada su, sai ka ga duk girman babba samude sai ka ga yana yawo a sama kamar leda, kamar yadda leda muke ganin iska na yawo da ita, sai ga haka suke yawo a sama. Eh, sai a ga mutumin da ya tafi kiwo gashi iska ta ɗauko shi na yawo da shi a sama. Eh, saboda bala'i. To shi sa manzon Allah idan iska ta taso hankalinsa yake tashi, yake shiga yake fita, hankalinsa ba zai kwanta ba sai ta wuce. Domin me? Kamar yadda sahabbai suka tambaya Rasulullahi, me aka kake ta da hankalinka? Manzo Allah ya ce da ita aka azabtar da mutanen da suka gabace mu, dan haka hankali na yake tashi. In kuka ganta kuma ku dinga addu'a, ku nemi tsari daga ita. Allah subhanahu wataala ya samu dace. To a nan gurin kenan sai Allah ya gaya mana cewar kowace kabila ta san mashayarta, kada wata ta tsokani wata ta je ta sha ta wata. Washrabu min rizqi, ku ci daga arzikin da Allah madaukakin sarki ya azurta ku ku sha. Wala ta'asu fil ardi mufsidin, kada ku yada barna da wato ainihin fasikanci a ban kasa. To amma me ya faru?
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Sai Allah madaukakin sarki yake ba mu labari yake cewa wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qisaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Ma'ana a gurin da abunda suke cewa su banu Isra'ila sai suka ce ya Musa, ya kai Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidin, Mu ba za mu iya haƙuri akan abinci guda ɗaya ba, a ce shi kenan wannan manna da salwa kullum shi za mu ci mu sha, kai ba za mu iya haƙuri ba. Fadaula na rabbaka, ka roƙa mana ubangijin naka, yukhrij lana, ya fitar mana da mimma tumbitul ardu, daga abin da yake bubbuga daga ban ƙasa, min baqaliha, na daga ganyayenta, wa qissaiha, daga wato ainihin abin da ya shafi dimmanta, wa fumiha, da kamar kalar ganye ne shi ma, wa adasiha, da alkamata, wa basaliha, da albasarta. Ma'ana ka roƙa mana cewar waɗannan nau'o'in abincin mu dinga samu. Mu mai zami da manna, yau mun ci, gobe mun ci, jibi mun ta ci, a ka roƙa mana Ubangiji kawai. Eh, kaji ba. To mu yanzu da mu muka samu wannan ni'ima ya kenan, musamman matan yanzu da ba sa son ɗora girki. Eh, da mu muka samu wannan manna da salwa din ya kenan, kullum a ce za a yi inzalinsa daga sama, a saukan mana da shi mu samu mu ci saboda ni'imar Ubangiji, ya kenan? Ai sai mu ce daɗi kan daɗi. Eh, sai mu ci mi kwanta mi ta ibada. Eh, mi ta ibada kawai. To amma kuma sai su suka ce ya roƙi Ubangiji, sun gaji da nau'in abinci ɗaya, a roƙa musu Ubangiji ya zama sun samu kalolin waɗannan abinci, a fitar musu irin su alkama da albasa da sauransu. Me za mu yi da waɗannan banda wahala? Sai ka kai nika, ka rege, ka tankaɗe, ka yi waye, ka yi waye. Banu Isra'ila. Qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Sai Annabi Musa ya ce, kala ya ce musu, atastabdiluna alladhi, yanzu kwa nemi canjin wannan abun da allazi, wannan da huwa adna billazi huwa khair, yafi kusanci da alkhairin sama da wanda ake baku. Ma'ana yanzu shin manna da salwa da ake baku ba yafi alkhairi ba, amma za ku ce abu canza muku da wani abu wanda sai kun je kun noma, bayan kun noma ku yi wahala ta gyarawa, bayan kun gyara a yi waye, a yi waye. Yanzu wancan bai fi alkhairi ba? Kwa nemi canjin abin da yake mafi alkhairi daga wanda yake ba mafi alkhairi ba. Ihbitu Misra. To sai Allah ya ce to ku shiga binni, eh, ku shiga birane. Fa inna lakum ma sa'altum, za ku samu abin da kuka roka. Eh, ku shiga birane za ku samu abin da kuka roka. Wa duribat alaihim zillatu, sai aka buga musu wato abin da yake na tabewa, aka tabbatar da tabewa a gare su, wal maskanatu, da tabbata, wa ba'u bi gadabi, sai suka ma'ana tabbatar zaman duniyar wulakantacciya, tunda haka suka roƙa, haka suka nema, gashi suna jin daɗin manna da salwa, sai suka roƙi wahala, to sai aka bar musu zillatu wal maskana, taɓewa da wahalar duniya, suka koma suna shanta. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, sannan suka komo da fushi na Ubangiji. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi, wannan fa ya tabbata ne ga waɗannan waɗanda suka kafircewa ayoyin Ubangiji, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqqi, suke kashe annabawa ba tare da wani haƙƙi ba. Zalika bima asawwa kanu ya'tadun, wa zalika wancananka, wannan shine bima asawwa, abinda suka kasance kanu ya'taduna suna aikatawa na ƙetare haddi, na ƙetare iyaka da kashe annabawan Allah. So ko da aka tambaye su me yasa kuke kashe annabawan Allah, wai sai suka ce annabawan Allah sabo suke yi. Kaji ba, su ne fa masu saban, amma saboda shigantaka sai suka ce wa annabawan Allah ne masu sabo. Sun kashe ka misalin Annabi Yahaya ko da Annabi Zakariya, duk sun kashe su, kuma suka ce wai sabo suke yi. Kisan rashin mutunci suka yi wa Annabi Yahaya. Kaga fa wannan annabawan daga cikin su suke, amma suka dinga kashe su. To ya kake tunani dama in wani annabin ya zo za su bi shi? Ba za su bi shi ba. To haka aka yi ta fafatawa a garin Madina. Allah ya rufa mana asiri. To ba wannan shine ni'imar da Allah ya yi wa banu Isra'ila ta almanna da asalwa, amma sai suka ce a roƙi Ubangiji a ɗin su dinga noma, su in suka yi noma sai sun fi jin daɗi. Sai ku aka yarje musu su yi noma, amma sai aka ce su shiga birane, ma'ana su je su ga 'yan birni ya suke yi, wahalar da suke sha. Sai suka je suka shiga biranen, sai suka koma kaskantacciyar rayuwa, wulaƙantacciya, mafi kaskanci. Wacce mafi kaskanci shine kaga banu Isra'ila suna yin abu mafi kaskanci, su ne dukkanin wata wahala a birane, sai suka koma mafi wahala a rayuwar duniya. Na
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah madaukakin sarki yake ba mu labari, yake cewa innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara wasabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah yake cewa innal ladhina amanu, waɗannan waɗanda suka yi imani, wal ladhina hadu, da waɗannan waɗanda suke daga cikin Yahudawa, wan nasara, daga cikin wato kabilar kuma nasara, ma'ana masu bin addinin nasaranci, wasabi'ina, da sabi'awa waɗanda suke bautar wato wuta ko taurari, man amana billahi wal yawmil akhir, waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, wa amila salihan, suka yi aiki na ƙwarai, falahum ajruhum, suna da wato ainihin lada, inda rabbihim, daga ubangijinsu ko gurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu bakin ciki a tattare da su, wala hum yahzanun, babu damuwa a tattare da su, ma'ana babu tsoro, wala khawfun alaihim, babu tsoro a tattare da su, wala hum yahzanun, babu suna yin bakin ciki, ma'ana babu damuwa, ba za su yi bakin ciki ba, babu tsoro a tattare da su. Su ne waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira. To a nan gurin su ne innal ladina amanu, waɗanda suka yi imani, ai saddaqu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, suka gasgata da manzon Allah Annabi Muhammad, tsira da aminci su tabbata a gare shi, kamar yadda Imam Sufyan Suri yake faɗa, yake cewa al-murad, abun nufi a nan gurin su ne al-munafiqun, munafiqai, ka annahu qala allazina amanu, kamar wato cewar waɗanda suka yi imani, fi zahir amrihim, a cikin zahirin al'amarinsu. Falizalika qarnahum bil yahud, sai aka gwamanya su da Yahudawa, ma'ana innal ladina amanu minal munafiquna, waɗanda suka ce sun yi imani na daga munafikai, wallazina hadu, da waɗannan daga cikin Yahudawa, wan nasara, da kuma cikin nasarawa, wasabi'ina, daga cikin kuma sabiyawa. Summa bayyana hukumu min amri min man amana billahi wal yawmil akhir min jami'ihim, sannan aka bayyana hukuncin wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira daga cikin su baki ɗaya. Da Allah madaukakin sarki yake cewa wallazina hadu, waɗanda suke Yahudawa, ma'ana husaru Yahuda, wanda suka kasance akan wato ainihin yahudanci, nasabu ila Yahuza, ma'ana yana komawa ne zuwa ga Yahuza. Yahuza shine babban ɗan gidan Annabi Yaqubu. Eh, shine Yahuza, ɗan gidan Annabi Yaqub. To Larabawa ba za su iya cewa Yahuza ba, sai suke cewa Yahuda. Eh, madadin su ce Yahuza, tunda kalma ce a jami'a, ba larabci ba ce. In an ce Yahuza, kalma ce a jami'a, ba larabci ba ne. To sai suke cewa Yahuda, eh, madadin ba su iya cewa Yahuza ba. To shine ainihin ɗan gidan Annabi Yaqub. Ko kuma wasu malaman suka ce a'a, an ce musu Yahudawa ne saboda bautar ɗan maraƙi da suka yi tun a baya, kamar yadda aka ba mu kisar bautar ɗan maraƙi da suka yi. Amma dai mafi rinjaye shine nasabta su zuwa ga ɗan gidan Annabi Yaqubu, shine Yahuza ɗin, kamar da shine mafi rinjayen magana. Eh, shine mafi rinjayen magana. Sannan kuma da aka ce wannan nasara daga cikin nasarawa, wasabi'ina daga cikin sabi'awa, su ne masu bautar wata da taurari da sauransu. To kuma akwai kuma man amana billahi wal yawmil akhir, da wanda suka yi wato ainihin imani da Allah da ranar lahira, su kuma wannan daban suke. Wa amila salihan, suka yi aiki na ƙwarai, falahum ajruhum inda rabbihim, suna da sakamako daga ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro a tattare da su, wala hum yahzanun, babu bakin ciki a tare da su. Eh, na'am.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa in akadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Allah yake cewa wa in akadna mithaqakum, lokacin da muka riki alƙawarinku, ma'ana tuna lokacin da muka riki alƙawarinku, ma'ana alƙawarin cewar za ku yi imani da Allah, ku sallama, ku yi ban gaskiya. Idan kuka ki kuma, wato azaba ta za ta taho zuwa gare ku. Wa rafa'na fawqakum ad-dura, muka ɗaukaka dutsen Duru Sina a kanku. Wasu malaman suka ce dutsen Duru Sinan da Annabi Musa yake zuwa yin gani da Ubangiji. Idan kuka saba ma Allah, sai ya sako shi zuwa ga kanku, sai ku halaka. Wasu malaman suka ce ba Duru Sina ba na dutsen da Annabi Musa ije gani da Allah, a duk wani dutse, babban dutse irin wannan ana ce masa dur. To amma mafi rinjayen maganar malamai sun ce Duru Sina ne wanda Allah ya gani da Annabi Musa a cikinsa. To wa rafa'na fawqakum ad-dura, muka ɗaukaka wannan dutsen akan ku, ku zuma atainakum biquwwa, ku riƙe abin da muka baku da ƙarfi, ku zuma a atainakum biquwwatin wa shiddatin, ku riƙe abin da muka baku da ƙarfi da tsanani, ku riƙe shi da girmamawa. Wa zkuru ma fihi, ku ambaci abin da yake cikin sa, la'allakum tattaqun, ko kwa samu ku yi takawa, ma'ana ko kwa samu ku zama daga cikin masu takawa. Ma'ana a nan gurin shine wato idan suka riƙe alƙawarin da yake cikin littafi. A nan gurin wasu malaman suka ce ai akaznakum min na'ati nabiyina Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, na bayyana ambatan ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Eh, shine alƙawarin, idan ma'ana za ku fito da abin da yake na sufofin manzan Allah da ambatan manzan Allah da kimar manzan Allah da darajar manzan Allah, za ku fito da ita ku bayyana. Eh, shine alƙawarin, inji wasu malamai. Amma Banu Isra'ila sai suka ƙi yin haka. To a gaba kuma ya zo ku fito ɗin da abin da ya zamanto na alkhairin da yake ciki, ko kwa samu ku samu ku yi takaba ku rabauta. Hadisi ya zo cikin Muwadda Imamu Maliku daga Abdullahi dan Mas'udu yake cewa Anas ya ce dan Maliku, innaka fi zamanin kasirun kasirun fuqaha'u, ya ce kai kana cikin wani zamani wanda yake mai yawan wato faqihai, manyan malamai, qalilal qurra'u, wato mafi ƙarancin makaranta Qur'ani, tahfizuhu fihi hududal Qur'ani, sannan suna kiyaye abin da yake na haddojin cikin Qur'ani, wa tudi'a hurufahu, kuma suna tagayyar harafin, ba sa iya faɗan harafofin daidai. Eh, qalilan man yas'alu, kaɗan ne daga ciki masu tambaya, ma'ana wanda su ce a taimaka mana saboda Allah, muna da buƙata kaza, to kalilan kaɗan ne. Kasiran man yu'ti, amma masu bayarwa kuma suna da yawa, baka tambaya ma za a baka. Kasiran man yu'ta, masu yawan wanda suke masu yawan bayarwa lokacin. Yatlibuna yutiluna salata, suna tsawaita sallah, wa yaksiruna fiha alqudaba, ko
‘Yan kaɗan ɗin masana, ma'ana masanan ‘yan kaɗan ne, kasirar ƙurra, amma kuma ma'addata ƙur'anin masu yawa ne. Yanzu ka kalli wannan zamanin, masana karatuttuka na fiƙi ba su da yawa, matasa suna da yawan kuma mahaddata, su kuma mahaddatan ba san abin da yake na sha'anin fiƙi ba. Yake cewa tuhfadhu fihi huruful Qur'an, sun haddace harfan Qur'ani, sun haddace tsaf tsaf tsaf, eh, sun haddace. Wa tudi'u hududahu, amma suna ƙetare iyakokinsa, ba sa iya kiyaye haddojin Qur'ani, ma'ana abin da Allah ya ce a yi na abin. Kalli wannan zamanin tsaf, zaka ga matasa sun iya rangada Qur'ani tsaf tsaf, amma ba su iya sha'anin tsarki, sha'anin sallah, sha'anin tsaida abin da yake na wato sha'anin Ubangiji ba, ba sani ba. Yake cewa kasirun man yas'al, mai yawan, ma'ana zamani mai yawan matambaya, za a samu masu tambaya da yawa, a taimaka mana dan Allah. Kalilan man yu'ta, amma kuma masu bayarwar yan kaɗan, wanda za su ɗauka su ba da sadakar yan kaɗan. Yutiluna fihi al-khutba, ana tsawaita kuduba a cikin zamani. Zaka ga ka je masallaci yanzu haka jiya kake, ka zauna can ka gaji, in mai basir ne ma wani sai ya dan karkace Can ka daga ka karkace ka gaji, ai an tsawaita kuɗi ba. Wa yaksiruna salah, ma'ana kuma suna wato takaita sallah. Yabda'una fihi ahwa'uhum, suna gabatar da abin da yake na bin son zuciyarsu qabla a'malihim, gabanin ayyukansu. Wannan zamanin gashi mun zo shi kuma. Duk abin da ake gashi mun zo shi, sai dai Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu wucewa lafiya. Kaga a da kamar yadda ya faɗa, za ka samu masana ne fiƙi, amma kuma suna yin kuskure lokacin karanta Qur'ani, amma kuma sun san abin da yake ciki, suna kiyayewa. Amma kuma yake cewa zamani zai zo sun san Qur'anin, sun san harafansa, sun haddace, amma kuma ba su kiyaye abin da yake ciki. Gashi mun zo zamani. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka samu dace, Allah ka iya mana. To malam yake kawo wannan a hadisin a ƙarƙashin wannan aya, daidai gun da ya zamanto da Allah yake cewa su karanta abin da yake ciki ko sa samu su samu takawa, su yi takawa, su komar da lamuransu zuwa ga Allah. Na'am.
ثم توليتم من بعد ذلك ولولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Na'am. Allah subhanahu wataala yake cewa, yake faɗa yake cewa summa tawallaytum min ba'di zalika falawla fadlillahi alaykum wa rahmatuhu lakuntum minal kasirin. Summa tawallaytum min ba'di zalika, sai suka juya bayan wannan. Min ba'di zalika, a bayan wannan sai suka juya, suka barranta daga barin abin da aka faɗa ba za su ba, sai suka juya. Falaula fadlillahi, to da ba dan falalar Ubangiji alaikum a gare ku ba, wa rahmatuhu, da rahmar Ubangiji, la kuntum minal kasirin, da kun kasance daga cikin kaskantattu, inji Allah subhanahu wataala. Banu Isra'ila kenan. Na'am.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Allah subhanahu wataala yake cewa wa laqad alimtumul ladhina atadaw minkum fi sabti fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Wa laqad alimtumul ladhina atadaw, haqiqa waɗansu daga cikin ku, minkum, daga cikin ku, sun san waɗannan waɗanda suka ƙetare iyaka fi sabti, cikin sha'anin wato su na ranar Asabar. Fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, sai Allah su ta'ala yake cewa ku zamanto daga cikin birrai, ku zama birrai, kunu qiradatan, ku zama daga cikin birrai, kasi'in, waɗanda suke ai qadi'in, masu yin kuskure, kaskantattu, tababbu. Allah su ta'ala ya ce wato su zama birrai. Allah ya ce su zama birrai. Ma'ana kisar abin da ya wakana shine daga cikin Banu Isra'ila aka ce ku daina su ranar Asabar. To wai su za su yi wa Allah subhanahu wata'ala wayo, inda aka ce su daina ran Asabar, sai su zo kamar misalin ran Juma'a, sai su ɗana tarkonsu. In suka ɗana tarko, kaga ai za su tara ko kafin ranar Juma'a, ai kan ran Lahadi. Kaga ran Asabar abin da ya shiga ya shiga, ran Lahadi kawai sai su zo su ɗauko sai su kwashi. Ka ji kuma wani wayo, wai an ce ba cinya ba kafa baya ko ce mun ki kun ki cin buri kun ci dila. To su kuma an ce kar su yi suran Asabar, wai madadin haka wai sai suka shirya wayo, sai su ɗana tarko ran Juma'a, ran Asabar kuma sai su zo, wai sai su ai ran Lahadi sai su zo su kwashe. To madadin tun da sun ki ji haka, sai Allah ya ce to ku zama burrai, ku zama burrai. Ai ko sai suka zama burrai, da ƴan uwansu suka je, su kuma sai suka koma ɗaki suka kulle kansu. Da ƴan uwansu suka je ɗakuna suka tadda su, sai suka gansu suka yi ta musu kuka. Eh, sun zama burrai. Wal kanazira a wata aya, wal kanazira da aladu, kanazir aladu ko aka ce tsofaffin cikin su ne aka mai da su aladu, Banu Isra'ila kenan. To wannan kenan. To an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi a da ya zo daga Imam Nasa'i, ya rawaito shi daga Sufwan dan Asalim, yake cewa wani daga cikin Yahudu ya ce wa dan uwansa, ku zo mu tafi zuwa ga wannan annabi. Sai ɗayan yake cewa ka daina cewa annabi, kada su ji ka. Ma'ana idan suka ji ka za su ji daɗi, ko ya ji ka zai ji daɗin cewar ka ce masa annabi, ka daina faɗa. Amma mu je Idan ya warware mana wasu matsaloli guda huɗu, to zai mu tabbatar mu yadda shi annabi ne. Mu tafi. Sai suka tafi, sai suka je wasalu, suka tambaye shi an tis'atu ayatin bayyinat, suka tambaye shi game da ayoyi guda takwas da aka guda tara da aka ambata. Fa qala lahu, sai manzo Allah ya ce da su, na farko shine la tushriku billahi shay'a, kada ku hada wani da Allah subhanahu wataala cikin sha'anin bauta. Eh, shine abu na farko. Na biyu kuma wala tusrifu, kada ku yi barna, ma'ana kada ku yi barna cikin wato sha'anin gudanar da wato rayuwa, ku ƙetare iyaka na albazanzaranci da sauransu. Eh, wala tusrifu, kada ku yi barna. Wala tazunu, kada ku yi zina. Eh, kada ku yi zina. Wala taqtulun nafsan allati harrama Allahu illa bil haqqi. Sannan na gaba shine kada ku kashe rai wacce Allah madaukakin sarki bai umarni a kashe ta ba. Eh, kada ku yi haka sai da wani haƙi. Wala tamshu, wala ta'kulu riba, sannan kada ku ci riba. Eh, kada ku ci riba, shi ma ya zo. Eh, shine na gaba. Sannan yake cewa wala tushriku, wala tamshu bi buri'un ila sultan, sannan kada ku tafi da wanda yake kubutacce, ma'ana wanda bai aikata laifi ba, ku kai shi zuwa ga shugaba ku ce mai laifi haka kawai dan zalunci, to kada ku yi haka. Wala tasharu, kada ku yi wato ainihin sihiri. Wala ta'kulu riba, kada ku ci riba. Wala taqziful muhsanati, sannan kada ku yi wa tsarkakakkiyar mace ko budurwa kazafi. Ku ganta baiwar Allah ku ce mazinaciya ce, kamar yadda ake a yanzu, kawai daga mutum ya ga mace ba zai ce wannan mazinaciya ce, kamar tambayar sa akai, ina ruwanka? In ma mazinaciya ce, ina ruwanka? Me ya shafe ka? Kaga wannan shi ne ake cewa zinan zance, eh, faɗi ba a tambaye ka ba. To sai annabi manzo Allah yake gaya musu shine daga ciki kada wani iwa wata kazafi. Sannan na ƙarshe shine yake cewa fa wala tawallu yawmaz zafi, kada ku wato ainihin juya baya ranar da ake yaƙi. In an fita ana yaƙi, kada ku juya baya. Wa alaikum kasatun yahudu Allah ta'uddu fi sabati, sannan kuma aka keɓance ku ku Yahudawa, kada ku yi su ranar Asabar. Sai Yahudawan nan suka ce, kai, wannan gaskiya ne, wannan mun yarda annabi ne, mun gaskata, mun sallama. Sai suka kama hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka sumbanta, suka sallama. Sai manzon Allah yake tambaye su, to me yasa da can ba ku yi imani ba? Sai suka ce muna jin tsoron daga cikin Yahudi ne kada su kashe mu. Eh, saboda sai su kashe su. Ai an yi haka, munafincin Yahudawa ne. Lokacin da Abdullahi bin Salamu ya musulunta, shi ma Yahude ne, to amma da ya kuma shugaba ne a cikin Yahuda, malami ne. Da ya musulunta sai ya zo gurin manzo Allah yake ga masa cewa Rasulullahi, na musulunta, kuma zan so a kirawo ɗan uwana Yahudu ka tambaya ka ce me matsayina a gurin su. Sai aka kira Yahuda, aka ce sai Abdullahi bin Salamu ya shiga baya. Da ya shiga baya aka kira su aka tambaye su, shin me za ku ce ga Abdullahi dan Salamu? Sai suka ce, a Abdullahi bin Salamu huwa kibrun minna, ibnul kibru minna, ce babban cikinmu ne, dan manyan cikinmu ne, mutumin kirki ne a cikinmu. Sai manzo Allah ce, to me za ku ce idan ya musulunta? Ko kuma a wata ruwayar sai kawai ya fito ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai suka ce, wa ai huwa kazibun minna, Ibnu kazibun minna, ai makaryacin cikinmu ne, dan makaryacin cikinmu, saboda ya musulunta. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Eh, sai suke cewa ai makaryacin cikinmu ne, dan makaryacin cikinmu, kawai bayan ya musulunta. Wannan su ne Yahudawa. Eh, to a nan gurin ma sai abin da ya wakana ya wakana. Eh, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Eh, Allah ya ce to da ba dan falalar Ubangiji a gare ku ba, ku Yahudawa, da rahamarsa, da kun kasance daga cikin waɗanda suke a asararru kuma tababbu kuma kaskantattu. Sannan ku tuna lokacin da daga cikin waɗanda suka sani a cikin sha'anin wato ƙetare iyakar da su waɗanda aka ce kada su yi su suka yi, sai suka yi su bayan an ce kasi, sai suka zamanto daga cikin birnai. To an daɗa tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shin dama me sha'anin birnai? Eh, me sha'anin birnai? Wai me birnan nan ne?
Sai manzo Allah ya gaya musu dama can akwai birrai, kuma Allah madaukakin sarki bai taba halakar da wata al'umma ya wanzar da zuriyarta ba. Ba a haka, in ya halakar da ita kawai ya halakar da ita gaba ɗaya, ba za a bar zuriyarta ko ɗaya ba. Eh, waɗannan birrai da kuke gani na gari, manzo Allah ya ce musu waɗannan ainihin birrai ne, dama akwai halittar su tun can dama. Eh, kada ku yi tunanin wai a su ne waɗannan birran, a'a, dama can akwai halittar su. Wannan shine abin da aka tambayi manzon Allah akan abin da ya shafi wato su birrai da aladu. Aladun kuma su ne dattijawan tsofaffin cikinsu da aka ce kasi su, tunda su suka ƙi hana su, su ne dattijawan cikinsu. To sai wanda ya zamanto sanadi na halakarsu, aka halakar da su baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ka rufa mana asiri. Na
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Allah subhanahu wataala yake cewa faja'alna ana kalan lima bayna yadayha, sai muka sanya ta ta zama narkon azaba, wannan mayar da su wato birrai da aka yi, lima bayna yadayha ga abin da yake gaba gare su, wa ma kalfaha da baya gare su, wa mau'izatan ya zama wa'azi lil muttaqina ga masu takawa. Ma'ana abin da aka yi musu na wannan hukuma ya zama ‘yan an ɗau darasi, ‘yan gaba gare su su ɗau darasi, ‘yan baya gare su su ɗau darasi, ‘yan lokacin su ɗau darasi. Domin me su samu su yi takawa, ya zama wa'azi gare su, su yi takawa su sallama lamuransu zuwa ga Ubangiji. Eh, to za mu dakata a nan saboda lokaci, sai mu tashi kissar wato Banu Isra'ila a abin da ya shafi sha'anin saniya ko sha'anin da aka wato kashe wannan bawan Allah. To shine ainihin ma kissar da aka sanya wa sunan Suratul Baqara Baqara. To a nan za mu ci in Allah ya kai mu gobe. Za mu dakata a nan saboda lokaci. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abin da muka yi kuskure na da ƙarancin ilimi da tuntuɓan harshe, muna roƙonka Allah subhanahu wataala ka yafe mana. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Allah ka rufe asirin mu a duniya, ka rufe asirin mu a lahira. Allah muna roƙonka wannan ibadu da muke gabatarwa, Allah ka karɓi ibadun mu baki ɗaya. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Allah muna roƙonka wannan zamani ne ke na kuncin rayuwa da tsadar rayuwa, Allah ka sauƙaƙa mana. Allahumma inna al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikeen wa dammir allahumma a'daka a'da ad-din wa ansur ibadaka al-muwahhidin wa hafiz bilad al-muslimin ya dhal jalali wal ikram ya rauf ya rahim ya man tasma'u kalamana wa tara makanana wa ta'lamu sirrina ya hayyu ya qayyum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tudhakkirna biha min jami'i السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.